Ka gane. Ya fa.
Allah ya kiyaye ki, Allah ya kiyaye ki ga matar mai gari. Mai gari ya gaishe ki.
Sarauniyar matan gari.
Ya kuma ya gaishe ki.
Kaga fara da faran arziki.
Mai gari yana sauraron ya ji yaushe ne za a ɗaura wannan aure.
Haka ne.
Baki yana ba yalan banza ba.
Ya fa. An gama.
Ana taimaki sarauniya.
Ka san daɗi nake ji a cikin raina.
Ranka ya daɗe, a ina ganin tana ganin ka ne ta juya saboda ta ga abin ya yi mata.
Haka. Eh, haka. Hai, wannan al'amari.
To da ku zan magana ko da shi zan magana?
Menene na? Da ni za magana ba da ku ba ne.
Allah ya kiyaye.
Ana kiyaye kai labai.
Wane mu magana da matar sarki?
A'a ba wata.
Allah shi ƙara miki lafiya, Allah shi ƙara miki kwana.
Dakata, dakata. To me ke tafe da kai?
Yawa, yanzu zan yi bayani. Allah shi ƙara miki kwana, Allah shi ƙara miki yawan. A matsayina na basarake wanda Allah ya albarkance ni da sarauta, kuma ya bani baiwa da karama ta shugabancin al'umma a wannan gari. Allah cikin ikonsa na kwanta bacci sai Allah ya jarrabe ni da ƙaunarki da kuma soyayya ta san na gana aure ki. Na zo ne na nemi yardarki da amincewarki akan maganar wannan aure domin ki zama a bar kwatance kuma a bar alfahari a cikin 'yan matan wannan gari ko kuma in ce wannan karkara tamu. To saboda haka tun daga lokacin da ne mafarki na aure ki na kasa samun sukuni da kuma wato nake ta tunani da zulumi da kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ga na sa na aure ki kin zama amarya ta.
Dakata, dakata da Allah. Da Allah dakata.
To.
Kai yanzu ko kunya baka ji ba? Baka ji kunyar rawanin nan naka ba? Ka dube ni ɗan ya kaf da ni tsofe-tsofe da kai ka ce za ka zo ka aure ni.
Ai idan cewar yarinya ce ke shakab, to ni kaina ni ma basarake ne shakab. Kuma ya kamata ki gane cewar ni sarki ne ko kuma ce ni basarake ne. Ina da dama, ina da yanci, kuma ina da tunanin zan yi bankara mutum ko ta halin kaka sai an yi auren nan. Kuma zan iya korar iyayenki da ke kanki daga cikin wannan gari, kuma na je ba sa cikin uku.
Baka isa ba.
Shikenan.
Ka ga malam ƙara gaba tun ina ganin ka kana gane ni ina gane ba.
Na ƙi na ƙara.
Dan ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Ka gane?
Shikenan.
Idan kuma ka ce dole sai ka aure ni to sai na zama ajalinka.
Aure idan aka yi shi na san cewar matuƙar zan warwasa.
Wallahi baka isa ba.
Idan na samu ne warwasa to an gama auren nan.
Baka isa ba kuma in ka ce sai ka aure ni sai na zama ajalinka dan sai na kashe ka.
Eh. Wallahi ƙarya kike yi.
To shege kan fasa ni da kai ɗan halatta yanka.
Sai kin gaya min cewar wane ne shege? Ni ne sarkin shege ko kwa? A'a, waɗannan ƴan iskan ne ƴan iska. Kuma magana tsoho da kike magana ko tsohuwar tsamiya kuninta ya fi kama kan mutum.
Ƙara gaba.
Wane ne ɗan iskan kafasa?
A ƙara gaba.
Shikenan.
Umma ta gaida Aisha.
Za ki gane sai an war. Allah wannan au za ki gwalo sai na san ɗoro miki a kwando. Wallahi sai na san ɗoro miki a kwando. Matuƙar aka yi auren nan na san cewar ba makawa zan warwasa. Ku zo nan. Allah ya tsine muku albarka, ku zo nan.
Ana taimake ka. Ana taimake ka.
Ta yi min gwalo, ta yi min zagin tsaman nama.
Ranka ya daɗe kamar kai a garin nan.
Abin da nake so da ku, ku ɗoro, ku taho min da tsohon tafada.
An gama a skeli za a kawo shi.
An gama ranka. An gama ranka.
Ana kiyaye ka.
Ai nace da ku, ku taho, ku cicciɗo min tsohon ta, ku taho min da shi.
An gama ranka ya daɗe.
An gama ranka.
Abin da na gaya muku, ku
Allah ya huci zuciyarka.
Wannan ƙaramin abu ne ranka ya daɗe.
kakkaɓo min da tsohon ta, ku taho min da shi.
Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarka.
Wannan ƙaramin abu ne. Ana baka nasara.
Ta yi zagi na gaya mata wannan.
Allah ya huci zuciyarka.
Ana baka nasara.
Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci.
Iyayen.